آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أهل بيت رسول الله، حبكم فرض من الله في القرآن أنزله، يكفيكم من عظيم المجد أنكم من لم يصل عليكم لا صلاة له. Iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, dukkaninsu kowa da sunan shi da matsayin shi, shekhanai da khalifofa da sauran dukkanin masoya Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda yanayin lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan mazauni mai albarka na ambaton Sayyida Fadima Az-Zahra alaiha salam. Ambaton Sayyida Fadima ambaton manzon Allah ne. Maulidin Sayyida Fadima maulidin manzon Allah ne. Bayani akan matsayin Sayyida Fadima bayani akan matsayin manzon Allah ne. Shi yasa da abin da za a faɗa ba zai yi kaɗan ba, kuma ba zai yi yawa ba. Abin da yasa ba zai yi kaɗan ba, lamarin ba kaɗan ba ne. Abin da yasa ba zai yi yawa ba, abin ya yi yawa da yawa. To kuma gaskiyar magana, ya taro sharifai masu girma, masu albarka, wanda kowannensu in shi kaɗai ya tsaya ya mana karatun da ya mana tun sadda aka fara, da shi kaɗai aka yi, ya wadatar, ya gamsar, ya isar da saƙo, ya biya buƙata. To amma dai tun da an ban dama ko minti 5 ko 10, daga cikin matsayin Sayyida Fadima Az-Zahra alaiha salam, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fi kowa kunya, ya fi kowa tawadu'u. Shine mai cewa ku dai ce bawan Allah, manzon Allah. Shine mai cewa kar ku fifita ni akan wane da wane. To amma in wuri ya kama, sai ka ji na cewa ana sayyidu waladi Adamu wala fakhara, ana akramul awwalina wal akhirina wala fakhara. To haka nan ma a ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, in wuri yayi wuri, zaka ji Annabi ke tsayawa da kai ne tsayin daka yana bayanin wace ce Sayyida Fadima, wane ne Sayyidina Ali, wane ne Sayyidina Hassan, wane ne Sayyidina Husaini, saboda haƙƙin wajibi ne a sani don a kare alfarman manzon Allah. Yana kiyaye alfarman Annabi, kiyaye alfarman iyalan gidan shi. Yana cewa uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. Yana cewa ahli baiti kasafinatu Nuhin, man ta'allaka bihim naja. Iyalan gidan manzon Allah kamar jirgin Annabi Nuhu ne, kowa da wa kai riko ka tsira. Shi yasa wasu masu karkashi da Abdul Qadiri radiyallahu anhu, wasu na riƙe Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wasu na riƙe sauran sharifan, dukkaninsu maqasiduna shatta fa ma'ana kawahidun wa kullun ila dhakal janabi yashiru. To a wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ran da Allah ya sauko da ayan mubahala cewa ta'alau nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum summa nabtahil fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin. A duniya akwai mutanen da ba a san iyakarsu ba, amma da aka ce a kirawo ƴaƴa, duk ƴaƴan sahabbai manzon Allah bai kira ɗan kowa ba sai Hassan da Husaini. Da aka ce a kira mata, duniya akwai matan da ba a san iya yawansu ba, amma duk duniya manzon Allah bai kira kowa ba sai Sayyida Fadima. Da aka ce a kirawo kai, bai kira kowa ba sai Imamu Ali. Yana fassara mana inda za ka auna ɗiyan duniya gaba ɗaya da Sayyidina Hassan da Husaini, Hassan da Husaini za su rinjaye su. In za ka tara matan duniya gaba ɗaya, ka aza Sayyida Fadima a gefe, Sayyida Fadima za ta rinjaye su. In za ka tara mazan duniya gaba ɗaya, ka aza Imamu Ali a gefe, Ali zai rinjaye su. Shi yasa Annabi ke cewa man kuntu maulahu fa Aliyya maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wa khazul man khazalahu. Allah, duk wanda ni mace masoyin shi ne, duk wanda ni shugaba ne ne, Ali shugaba ne ne. Allah ka so mai son Ali, Allah ka ƙi mai ƙin Ali, Allah ka taɓar da wanda ya taɓar da Ali, Allah ka taimaki wanda ya taimaki Ali. Annabi na cewa a haƙƙin Ali, misali na da Ali kamar misalin Musa da Haruna, illa annahu la nabiyya ba'di. Annabi na faɗa a haƙƙin Sayyidina Ali ranar yaƙin Khaibara, ya ce la'u'tiyanna rayata gadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Shine mun da Allah ke so yake son Allah, Annabi ke so yake son manzon Allah, in ji shaidan manzon Allah. Sayyida Fadima ita ce Annabi ke cewa bid'atun minni, tsokar jikina ce, abin da ya cuce ta ya cuce ni, abin da ya sami kokanto ya samu ni. Sayyida Fadima Annabi na cewa Allah na yarda da yardarta, Allah na hushi da hushinta. Sai da Fadima, annabi na cewa ba mai son ta sai mai so na, ba mai kin ta sai maƙina. Sai da Fadima ita ce saboda ita annabi ya hana sai da na al'aura mata kishiya, saboda ba ta da aboki ya gami a lahira balle a duniya. Sai da Fadima, annabi ya faɗa cewa ce shugaban matan aljanna a aljanna. Annabi ya faɗa ita shugaban wannan al'umma. Annabi ya faɗa ita ce shugaban mata gaba ɗaya. Sai da Fadima az-Zahra, annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da sai da Aisha ta ruwaita, ta ce a duniya ban taɓa ganin mutum mai gaskiyar magana ba in wanda ya kai sai da Fadima, in ba babanta bane manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai da Fadima az-Zahra, annabi ya faɗa a wani hadisin cewa asalin sa mata Fadima Fadima saboda Allah ya yaye ta da zuri'ar ta gaba ɗaya ba 'yan wuta. Sai da Fadima alaihi salam, turan da aka haife ta, da aka ɗauko aka kawo ma annabi, ya kalla ya runguma, ya ce wannan hadhihi nasamatun mubaraka, wannan ɗiya ce mai albarka, ya ce kuma a cikinta Allah zai wanzar da iyalan gidana. Da Allah ya saukar da aya akan kafirai, musamman Walidu ɗan Mugira da yake ce ma annabi al-abtaru, Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim, inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Malaman tafsiri suka ce al-kautsar wato tafkin al-kautsara, wasu na ce al-kautsar alkhairul kathir, alkhairi mara iyaka. Amma Imam al-Qurtubi ya ka a tafsirin shi cewa al-kautsar sai da Fadima da iyalan gidanta. Shi yasa ran da Allah ya sauko da ayat cewa qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawdat fil qurba, Sa'idin bin Jubair ya rawaita daga Abdullahi dan Abbas, ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa an tambaye manzon Allah su waye ƴan uwan zumuntan nan naka da Allah ke wajabta mana soyayya su da girmama su? Yace Imamu Ali da Sayyida Fadima da Sayyidina Hassan da Sayyidina Husaini. Su ne a hadisin Tirmidhi yake cewa man ahabba hadaini wa abahuma wa ummahuma kana ma'i fi darajati yawmal qiyama. Wanda ya so waɗannan ƴaƴan nawa guda biyu, sai da Hassan da Husaini, manzo Allah bai ce mai jikoki na, yace wanda ya so ƴaƴan nan nawa Hassan da Husaini, ya so babansu Imamu Ali, ya so babansu sai da Fadima, kuma yana so na, yace yana tare da ni a martabata. Ba sai an ce aljanna ba, a martaban manzo Allah, saboda ana magana manzo Allah ba magana aljanna bane, an wuce aljanna, ana maganar manzon Allah ne. Shehu Ibrahim na cewa walau laltidadun fil janani bi nurihi lama hanna nahawal khulda kullu mubassiri. Ba dan manzon Allah ba ma aljanna ba za ta burge ba, ba za ta kayatar ba. A kulliyar aljanna da ƙawarta da burgewarta manzon Allah da iyalan gidan shi. Da haka a ƙarshe, saboda ba lokaci, ‘yan uwa, mu kiyaye alfarmar iyalan gidan manzon Allah, mu so iyalan gidan manzon Allah. A wani hadisi annabi na cewa ba wani wanda zai so ɗiyan wato Bani Abdul Muttalib ya zama ya musu hidima ba a biya shi ba, har sai cewa annabi ne zai biya shi ran tashin alkiyama. Haka nan kuma abin da zai shafi rashin kiyaye alfarmarsu, shi yasa wajibin duk mai imani ne soyayyar su, girmama su, neman albarkar su da hidimta masu. Da wannan ne ake samun kusanci ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sai da na Umar dan Khaddabi, wata rana an je yaƙi an dawo, ya yi rabon ganima. Yaƙin da Imamu Hassan ya je, Imamu Hussein ya je, Usama ɗan Zaidu ya je, Abdullahi dan Umar ya je. Amma da ya raba ganima sai ya fara ba Hassan da Hussein kafin ya ba ɗane Abdullahi. Kuma da ya ba Hassan da Hussein sai da ya ba Usama sannan ya ba ɗan shi. Kuma da ya ba Hassan da Hussein da Usama sai da ya ƙara masa akan abin da ya ba ɗan shi. Abdullahi ya ce ya baba, sun je yaƙi na je, gudunmuwarsu da ƙwazonsu da nawa bai kasa nasu ba, ya za ka fifita su a kaina? Ya ce kana da uba irin nasu, kana da uwa irin tasu, kana da kaka irin nasu, ɗiyan manzon Allah ne da Fadima da Aliyu. Shi yasa sai na Umaru da ya san irin wannan yake cewa wata rana bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, ya auri Sayyida Ummu Kulthum ɗiyar Sayyidina Ali ɗan Fadima. Duk abin da ya ma annabi na soyayya da biyayya da hidima, kowa san Umar a musulunci. Har ya kai annabi na cewa law kana nabiyyan min ba'di la kana Umar, da Allah zai aiko annabi ba ni ba ko bayana Umar zai aiko. Amma ƙarshe Umar na son ya haɗa jini da iyalan gidan manzo Allah, na kallon shine ƙarshen girma, shine ƙarshen martaba. Ran da ya aure sai da Ummu Kulsum ɗaya sai da na Ali ta bar ma aza ƙofar gida yana cewa ku taya ni murna da farin ciki, na haɗa jini da manzon Allah. Yace na ji annabi na cewa a hadisi Kullu nasabin wa sababin wa sihirin munqati'un yawmal qiyamah illa nasabi wa sababi wa sihiri. Yace duk wani mai wata alaka ko dangane, kai ne dan wane ko jikan wane, nan duniya ne, da an ta lahira an gama. Ba wata alaka, ba wani zumunci, ba wani kusanci sai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, da Allah ke cewa fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaalun. To ran kiyama na kowa bai amfani sai na manzon Allah. Shi yasa sai na Abubakar yake cewa urqubu Muhammadan fi ali baiti, ku kiyaye alfarman manzon Allah a cikin iyalan gidan shi, ku kiyaye alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin iyalan gidan shi. Shi yasa muna roƙon Allah, muna kuma gode ma Allah, muna kuma farin ciki da Allah ke nuna mana sharifai a cikinmu, saboda annabi ya faɗa cewa taurari su ne aminci a sama. Dukkan lalaba sama ka ji babu taurari, to abin da zai faru zai faru. Ƙasa kuma iyalan gidan manzon Allah abu ka hana tashin kiyama ko ya jinkirta kiyama. Na farko yawan zikiri, idza lam yakun man yadhkuru Allah zalzalat zalazul sa'atin wa nadal muwazzinu. Abu na biyu, ka lalaba kana jin ga iyalan gidan manzon Allah. Annabi na cewa iyalan gidan manzon Allah su ne taurari a ƙasa kuma su ne amincin ƙasa. Duk ka lalaba duniya ka ji ba iyalan gidan manzon Allah, kai ta kanka, abun da zai faru zai faru. Muna tawassuli da iyalan gidan manzon Allah kamar da Shafi Al-Musaddiq ya roƙa mana, muna sake roƙon sharifai su roƙa mana. Jihar Zamfara, musamman Gusau da Ƙauran Namoda da Zamfara gaba ɗaya, jiha ce ta masoyan iyalan gidan manzon Allah. Muna son iyalan gidan manzon Allah su ci gaba da zuwa cikin mu, su yi numfashi, mu gansu, mu so su, mu girmama su, mu hidimta masu. Amma ba shakka yanayin da muke ciki na matsalar tsaro ya sa ana ƙyamar zuwa wannan jiha. Muna roƙon iyalan gidan manzon Allah su kai koke, su yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ɗauke mana wannan bala'i, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya muna gudunmawa, Allah ya kawo agaji. Musamman muna fuskantar Maulidin Shehu Ibrahim, Allah ya kawo Aisha lafiya a gama lafiya. Allah muna roƙonka duk abin da ke damu mana matsalar tsaron nan, Allah ya yi mana, Allah ya maganta mana, Allah ya sa zama tarihi don alfarman Annabi sallallahu alaihi wa sallama da iyalan gidan shi. Liman Isa, Allah ƙara masa rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.